Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta Sharifawa Tech. Barkanmu da sallah. Cikin yardar Allah za mu ci gaba da kawo muku goron sallah, wato fassara da ma'anar kalmomi 150 da ake amfani da su a harkar cryptocurrency. A bidiyon mu na farko mun tsaya ne a kalma ta 30. To in Allah ya yarda yanzu za mu ci gaba daga kan kalma ta 31 zuwa kalma ta 60. Ga waɗanda ba su samu damar kallon bidiyon farko ba, yana da kyau a su je su kalla. Waɗanda kuma suka samu damar kallon bidiyon farko da wannan na biyun, yana da kyau su yi a sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su gani a su amfana. Wanda wannan ne zuwansu na farko cikin wannan tasha ta Sharifawa Tech, yana da muhimmanci su danna subscribe kuma su danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwar sababbin videos da zarar an ɗora. Barkanmu da sallah. Kalma ta 31 ita ce bull trap. Kalmar bull trap na nufin haɗin baki da wasu gungun 'yan kasuwar cryptocurrency suke yi na siyan cryptocurrency mai yawa a lokaci ɗaya domin su sa farashinsa ya tashi. Da zarar sun zuba kuɗi mai yawa sun siya wani cryptocurrency, to farashinsa zai fara tashi. Haka ne zai ja hankalin sauran mutane su ma su fara saka kuɗi masu yawa suna siyan wannan cryptocurrency ɗin domin kwaɗayin samun riba. To idan wannan cryptocurrency ɗin ya fara tashi, su waɗannan gungun mutane na farko da suka haɗa baki suka sai cryptocurrency nan mai yawa don su sa farashin ya tashi, to shi kenan tarkonsu ya faɗa. Da zarar ya kai inda suke so, sai su sai da shi a farashi mai tsada don su sami riba. Wannan dabara ita ake kira da bull trap a yaren cryptocurrency. Kalma ta 32 ita ce burn. Kalmar burn na nufin ƙone cryptocurrency, ma'ana tsarin da kamfaninnikan cryptocurrency suke yi na ɗebe wani adadi na cryptocurrency daga circulation, ma'ana daga circulating supply, don su ƙara wa wannan cryptocurrency daraja. Misali, idan mutum ya siyi wani coin ko kuma token a Trust Wallet ta hanyar yin swapping a PancakeSwap, zai ga ba gaba ɗaya ne ya zo ba. Idan a ce guda miliyan 1 ya siya, to zai iya ganin 800,000 ya zo ko 850,000. To wannan wanda bai zo ɗin ba, a ciki ake ɗiban wanda za a yi burning ɗin, ma'ana wanda za a ƙone. Shi kuma ƙone cryptocurrency ana yin sa ne domin a rage adadinsa a duniya gaba ɗaya. Wannan wanda aka ƙone ɗin gaba ɗaya shi kenan ya tafi kenan har abada ba zai dawo ba. Wannan ne zai saka shi wannan cryptocurrency ɗin da ya rage a hannun mutane farashinsa ya ƙara yin daraja, tunda kullum yana raguwa ne a kasuwa. Kalma ta 33 ita ce buy the dip. Kalmar buy the dip na nufin inkiya ko kuma sara da masu harkar cryptocurrency suke amfani da ita domin su bayyana cewa duk sanda farashin wani cryptocurrency ya faɗi, ya yi ƙasa ko kuma ya sauka, musamman wanda mutum yake da shi, to wannan dama ce ta mutum ya ƙara sayan wannan cryptocurrency a farashi mai arha, saboda in ya tashi ya samu riba. Kalma ta 34 ita ce buy wall. Kalmar buy wall na nufin lokacin da mutum ya saka limit order ta buy domin ya siyi wani cryptocurrency mai yawan gaske. Kalma ta 35 ita ce candlesticks. Kalmar candlesticks na nufin wasu alamomi masu kama da kendir ko kuma sanduna da ake amfani da su don a gane tashi ko faɗuwar farashin cryptocurrency a kasuwa. Mafi yawan lokaci waɗannan candlestick suna da launin Ja ne da kore ko kuma fari da baƙi. Kowane candlestick yana da ma'anarsa, kuma akwai abin da yake nunawa game da yanayin yanda farashin cryptocurrency zai kasance a kasuwa. Akwai kusan ko kuma fiye da candlesticks guda 100 da ake amfani da su a harkar cryptocurrency. Kalma ta 36 ita ce Central Bank Digital Currency ko CBDC a taƙaice. Kalmar Central Bank Digital Currency na nufin kuɗaɗen da babban bankin ƙasa yake samarwa waɗanda suke zuwa a nau'in cryptocurrency. Waɗannan kuɗaɗe har yanzu ba su yawaita ba. Akwai labaran da suke nuna cewa babban bankin ƙasar China yana kan gaɓar fara samar da irin waɗannan kuɗaɗe na Central Bank Digital Currency. Kalma ta 37 ita ce Centralized Exchange ko CEX a taƙaice. Kalmar Centralized Exchange na nufin kasuwar hada-hadar cryptocurrency wacce take ƙarƙashin iko ko kuma kulawar wani kamfani mai zaman kansa wanda yake da alhakin yanke hukunci a kan wannan kasuwa. Misalan Centralized Exchange su ne Binance, KuCoin, Hotbit, Probit da sauransu. Kalma ta 38 ita ce Circulating Supply. Kalmar Circulating Supply na nufin adadin cryptocurrency ɗin da yake a kasuwa ko kuma yake a hannun mutane, wanda ake musayarsa a tsakanin masu saye da masu sayarwa. Kowane cryptocurrency yana da circulating supply. Kalma ta 39 ita ce close. Kalmar close na nufin farashin ƙarshe da candlestick ya ƙare ko kuma ya rufe da shi. Misali, idan mutum yana amfani da candlestick mai nuna minti 15 ne ko minti 30 ko awa 1 ko awa 4 ko kwana ɗaya, to wannan farashi na ƙarshe da wannan candlestick ɗin ya gama a kansa ko ya ƙare da shi ko ya rufe da shi, shi ake kira da close. Kowane candlestick yana da close, sawa'un wannan candlestick ɗin ja ne ko kuma kore. Kalma ta 40 ita ce coin. Kalmar coin na nufin duk wani cryptocurrency ɗin da yake da blockchain tasa ta kansa. In kuma da yawa ne ana cewa coins. Misalan coins ɗin da suke da blockchain tasu ta kansu su ne Bitcoin, Ethereum, BNB, Tron da sauransu. Kalma ta 41 ita ce confirmation. Kalmar confirmation na nufin tabbacin da ke nuna cewa transaction, wato cinikayya ko hada-hadar cryptocurrency tsakanin mutane guda biyu, ta kammala cikin nasara. Kalma ta 42 ita ce correction. Kalmar correction na nufin faɗowar farashin cryptocurrency da aƙalla kaso 10% bayan da ya yi tashin gwauron zabi. Misali, idan farashin wani cryptocurrency yana $5 ne, sai katsam ya tashi har zuwa $11, to lokacin da ya kai $11n nan zai yi correction, ma'ana zai faɗi da aƙalla kaso 10%. Mafi yawan lokaci bayan an samu correction, farashin wannan cryptocurrency yana ƙara komawa ne ya tashi zuwa wani lokaci. Kalma ta 43 ita ce crypto asset. Kalmar crypto asset na nufin duk wata kadara ko.
Ko wani abu mai daraja wanda aka ƙirƙira a nau'in fasahar sadarwa ta zamani, wato digital, ta hanyar yin amfani da ilimin cryptography. Misalan crypto asset su ne cryptocurrencies, utility tokens, security tokens da stable coins. Kalma ta 44 ita ce cryptocurrency. Kalmar cryptocurrency na nufin kuɗin da aka ƙirƙira a doron bayan fasahar sadarwa ta zamani wanda ba a iya gani ko kuma a taɓa, sai dai a ga adadinsa a rubuce a cikin na'ura kamar kwamfuta ko kuma waya. Shi wannan kuɗi na cryptocurrency an ƙirƙire shi ne ta hanyar yin amfani da wani ilimi da ake kira da cryptography. Kalma ta 45 ita ce cryptography. Kalmar cryptography wani fanni ne na ilimi wanda ake amfani da shi domin rubuta saƙo na sirri. Misali, idan ina so na rubuta wasiƙa zuwa ga wani kuma ina jin tsoron wanda zan aika ya kai wasiƙar nan zai iya buɗe wasiƙar nan ya karanta a hanya kafin ya kai, to kawai sai na yi amfani da ilimin cryptography na rubuta wannan wasiƙa, ta yanda ko da ya buɗe wannan wasiƙa a hanya kafin ya kai ya karanta, ba zai fahimci abin da aka rubuta ba. Shi wannan wanda nake so wasiƙar ta isa gare shi, shi ne kaɗai zai iya fahimtar abin da aka rubuta a wannan wasiƙa, saboda shi ma yana da ilimin cryptography. Shi ilimin cryptography da shi aka yi amfani wajen ƙirƙirar cryptocurrency. Kalma ta 46 ita ce cryptojacking. Kalmar cryptojacking na nufin yin amfani da kwamfutar wani ta ɓarauniyar hanya ko ba tare da izininsa ba ko sahalewarsa wajen yin mining, wato samar da sababbin cryptocurrency. Kalma ta 47 ita ce dead cat bounce. Kalmar dead cat bounce na nufin farfaɗowar farashin cryptocurrency na wani lokaci kaɗan bayan ya jima da faɗuwa. Misali, idan farashin wani token yana $10 sai ya faɗi zuwa $6 kuma ya ɗan daɗe a dala shidan nan, to katsam sai ya ɗago ya dawo dala gomansa, to wannan ake kira da dead cat bounce. Dead cat bounce baya daɗewa yake ƙara komawa farashinsa na baya, wato a sanda yake a karye kenan, kamar dala shidan da yake a karye daga bisani kuma ya dawo $10. Baya daɗewa daga wannan bouncing ɗin da yayi sai ya ƙara komawa. Wannan shi ake kira da dead cat bounce. Kalma ta 48 ita ce decentralized finance ko kuma DeFi a taƙaice. Kalmar decentralized finance na nufin tsarin tafiyar da harkoki da mu'amalar kuɗi na zamani wanda baya ƙarƙashin iko ko kulawar wata hukuma guda ɗaya ko gungun mutane waɗanda suke da iko na yanke hukunci kai tsaye. Kuɗin cryptocurrency ma yana ƙarƙashin wannan tsari na decentralized finance ko kuma DeFi a taƙaice. Kalma ta 49 ita ce dolphin. Kalmar dolphin na nufin mutumin da ya mallaki matsakaicin adadi na cryptocurrency, wato mutumin da ba za a ce yana da cryptocurrency mai yawa ba kuma ba za a ce yana da kaɗan ba, sai dai a ce yana da tsaka-tsaki. Kalma ta 50 ita ce depth chart. Kalmar depth chart na nufin hoton da yake nuna ƙididdigar masu saye ko sayar da cryptocurrency a kasuwa. Depth chart na ba da damar gane waɗanda suka fi yawa tsakanin masu saye ko masu sayar da cryptocurrency a kasuwa a daidai wani lokaci da aka duba shi. Ana iya fahimtar inda kasuwa ta dosa, wato yanda farashin cryptocurrency zai kasance, ta hanyar duba depth chart. Kalma ta 51 Ita ce do your own research ko kuma DYOR a taƙaice. Kalmar do your own research tana nufin mutum ya yi iya ƙoƙarinsa wajen bincikar sahihanci da ingancin duk wani token ko kuma coin kafin ya siye shi. Alal misali, idan mutum ya faɗa maka sunan wani coin ko kuma token ko ya yi maka tallansa, to yana da kyau ka yi iya yinka wajen bincikar wannan token ɗin. Ana yin binciken ne ta hanyoyi daban-daban, ko ta hanyar karanta white paper, ko ta bincikar mutanen da suka ƙirƙire shi, ko ta duba shi a CoinGecko ko CoinMarketCap da makamantan waɗannan. Kalma ta 52 ita ce date of launch. Date of launch na nufin ranar da za a fara saida wani token ko kuma coin. Kalma ta 53 ita ce day trading. Kalmar day trading na nufin kasuwancin cryptocurrency na tsawon rana ɗaya, wato yanda mutum zai sai wani coin ko kuma token daga safe ya saida shi da rana ko da yamma ko da daddare. Shi day trading ana yin sa ne a tsawon rana ɗaya kawai, baya ɗaukar lokaci a ce ko kwana 2 ko 3 ko sati ɗaya ko sati 2 ko kuma wata ɗaya. A'a, shi wannan mai yin day trading kawai yana siyan a coin ne a ranar da ya tashi ya bashi riba ya saida shi, baya barin sa ya jira ya daɗe. Kalma ta 54 ita ce decentralized exchange ko DEX ko kuma DEX a taƙaice. Kalmar decentralized exchange na nufin kasuwar hada-hadar cryptocurrency wacce take ba mutane damar saye ko sayar da tokens da coins kai tsaye ba tare da kamfanin hada-hadar cryptocurrency ya shiga tsakani ba. Misali, idan a centralized exchange ne, wato kamfaninnikan da suke da kasuwar hada-hadar cryptocurrency kamar irin su Binance da KuCoin da Hotbit, kafin mutum ya fara amfani da su sai ya je ya yi download na application, ya yi registration, ya yi email verification, ya yi phone verification, ya yi authentication da makamantan waɗannan. Kuma idan ya zo zai siya a coin ko kuma token, zai saka order ne inda wannan kamfani shine zai haɗa mai saye da sayarwa. To a decentralized exchange abin ba haka yake ba, ana yin abun ne kai tsaye ba tare da wannan abun hanyoyin ba ko kuma bin wannan zayyanannun ƙa'idojin. Misalan decentralized exchange su ne Uniswap, PancakeSwap, BakerySwap, JulieSwap da sauransu. Kalma ta 55 ita ce deflation. Kalmar deflation na nufin raguwa ko kuma zaizayewar adadin cryptocurrency a duniya. Misali, bari mu bada misali da Bitcoin. Total supply na Bitcoin gaba ɗaya guda miliyan 21 ne, ma'ana adadin Bitcoin ɗin gaba ɗaya da za a samar a duniya miliyan 21 ne. To a yanzu an samar da miliyan 18,700, wato circulating supply kenan. An yi mining ɗin guda miliyan 18,700, wanda shi ne ke yanzu a kasuwa a hannun mutane a suke saye, suke sai da shi, suke jujjuya shi. To da zarar adadin wannan a circulating supply ya kai miliyan 21, misali total supply ya daidai da circulating supply, to shikenan ba za a ƙara yin mining ɗin wani sabon crypto currency ba, ma'ana a Bitcoin kenan ba za a ƙara yin a mining ɗin wani ba. Shikenan wannan adadi na miliyan 21 shi za a yi ta jujjuya shi tsakanin mutane, ana saye da shi, ana sai da shi. To ta wannan hanyar ne shi kuma Bitcoin zai samu a damar raguwa ko kuma a ce misali a zaizayewa, misali a adadinsa ya dinga yin ƙasa a duniya gaba ɗaya ta hanyoyi daban-daban, wanda shi ake kira da deflation ɗin. Shi kuma wannan deflation ɗin yana ƙara wa shi a wannan Bitcoin da yake hannun mutane daraja ne, saboda farashinsa zai dinga mai a tashi ne. A alal misali, idan misali mutum aka ce ya manta password ɗinsa ta exchange ɗin da yake amfani da ita, ba shi da damar a yi accessing ɗin a Bitcoin ɗinsa. To ta wannan hanyar ma Shikenan, wannan Bitcoin da ke da shi za a iya cewa me, ya yi asararsa kenan, tunda ba shi da damar ya accessing ɗin wannan Bitcoin ɗin. To za a iya cewa me, ya ragu kenan gaba ɗaya a duniya, tunda me, za a iya cewa ya fita daga kasuwa, tunda babu damar a saya ko kuma a sai da wannan a Bitcoin, tunda mutumin da ke da shi ya manta password ɗinsa. Ko kuma a ce mutum yana da Bitcoin amma sai hatsari ya same shi ya mutu, to kuma ba wanda ya san password ɗin wannan exchange ɗin da yake amfani da ita inda yake da Bitcoin ɗin a ciki. To shi ma wannan za a iya cewa misali an yi asarar wannan a Bitcoin ɗin. Kuma idan aka yi asararsa, shikenan, me, adadin nan ya ragu kenan gaba ɗaya a duniya. To ta irin wannan hanyoyin ne shi wannan Bitcoin da yake hannun mutane zai dinga a samun a tashi, farashinsa zai dinga tashi na daraja, saboda duk lokacin da aka ce akwai ƙarancin kaya a kasuwa, to mutane kuma suna neman su, to farashin su tashi yake yi. To wannan shi ake kira da deflation. Deflation yana faruwa ta hanyoyi a daban-daban, kuma kowane token ko kuma coin akwai hanyar da yake yin a deflation wanda ake kira da deflationary system. Wasu na amfani da burning formula ne, ta yadda suke ƙone wannan shi a token ko kuma coin nasu don su rage adadinsa gaba ɗaya a duniya. Kalma ta 56 ita ce degen, wanda cikakkiyar kalmar ita ce degenerate. Kalmar degen ko degenerate na nufin sayen cryptocurrency ba tare da yin wani cikakken bincike a kansa ba. Ma'ana, kawai mutum zai sayi wani cryptocurrency ne saboda logonsa ya burge shi ko kuma slogan ɗinsa ya ba shi sha'awa, bisa tsammanin cewa nan gaba farashin wannan cryptocurrency zai tashi ya daraja. Kalma ta 57 ita ce delisting. Kalmar delisting na nufin cire ko ɗauke wani token ko coin daga exchange, wato kasuwar saye da sayarwar cryptocurrency kamar Binance. Misali, Binance za ta iya ba da sanarwa cewa ta yi delisting ɗin wani token ko coin daga cikin exchange ɗinta, ma'ana babu damar saye ko sayar da wannan token ko kuma coin, wato ba za a iya trading da shi ba. Hakan yana faruwa ne saboda dalilai daban-daban. A misali, a shi kamfanin wannan coin ko kuma token zai iya buƙatar hakan bisa dalilai na ƙashin kansa, ko kuma ita exchange ɗin ta yanke shawarar cewa a shi wannan token ko kuma coin ya gaza cimma wasu ƙa'idodi daga da ita exchange ɗin ta shimfiɗa masa. To waɗannan su ne dalilan da yake iya sawa a yi delisting ɗin token ko kuma coin daga exchange, ma'ana a cire shi ko kuma a ɗauke shi daga kasuwar saye da sayarwa ta cryptocurrency. Kalma ta 58 ita ce divergence. Kalmar divergence na nufin saɓawar da ake samu a tsakanin farashi da kuma bayanin da wani technical indicator yake bayarwa. A harkar cryptocurrency akwai abubuwan da ake kira da technical indicators kamar moving average, exponential moving average, MACD, relative strength index ko kuma volume da sauransu. To abin inda abin yake shine, idan farashin wani token ko kuma coin yana tashi yana yin sama, to kamata yayi a ce su waɗannan technical indicators ɗin da mutum yake amfani da su ya danganta da wanda ya zaɓa. Alal misali, bara mu ɗauki RSI, wato relative strength index ko kuma relative strength indicator. Shi kamata yayi a ce shi ma wannan a RSI yana tashi, tunda dama yana da lambobi ne daga 1 zuwa 100. To kamata yayi a ce duk sanda wani coin ko kuma token yake tashi, farashin sa yake tashi, to shi ma wannan lambobin na relative strength index ko kuma RSI a taƙaice, to kamata a ce su ma suna tashi suna yin sama. To duk sanda aka samu saɓanin haka ɗin, a farashi yana tashi shi kuma a RSI lambobinsa suna yin ƙasa, to shi ake kira da divergence. Shi divergence ɗin nan guda biyu ne, akwai positive, akwai negative. Positive ɗin shine lokacin da farashin wani coin ko kuma token yake yin ƙasa, amma me, lambobin da misali RSI yake nunawa yana su kuma suna yin sama. To shi wannan shi ake kira da positive divergence. Kuma wannan alama ce ta cewa me, a mutane suna ƙara shiga kasuwar, kuma farashin wannan a coin ko kuma token zai yi sama ko da a yanzu yana faɗuwa.
Akwai kuma negative divergence. Shi kuma negative divergence shine sanda farashin yake tashi yake sama, amma shi kuma technical indicator kamar RSI yana yin ƙasa, yana yin ƙasa, yana yin ƙasa, yana nuna cewa mai mutane suna fita da kasuwa. Shi daman relative strength index ko kuma RSI a taƙaice yana showing din yana nuna cewa mai overbought da oversold ne. Kamar a ce yana nuna yawan waɗanda suke shiga kasuwa suke sayan coin ko kuma yawan waɗanda suke a fita. To, abin da wannan yake nuna, duk sanda aka samu saɓani a tsakanin farashin wani coin ko kuma token da kuma bayanin da a technical indicator, kamar yadda muka bada misali da RSI, aka samu saɓani, saɓawa, kowanne yana bada information daban-daban, shi ake kira da divergence. Kalma ta 59 ita ce diversification. Kalmar diversification na nufin raba kuɗin da mutum yake da shi wajen siyan cryptocurrency daban-daban. Misali, idan mutum yana da $100, to ba a so ya yi amfani da wannan $100 ɗin tasa gaba ɗaya wajen siyan cryptocurrency guda ɗaya. An fi so ya raba ta, misali kamar a gida biyu ko uku ko biyar, don ya sayi a cryptocurrency daban-daban. Shi amfanin yin hakan shine ko da za a samu asara, ma'ana a samu faɗuwar a farashi a kasuwa, to zai wahala a ce duka wannan cryptocurrency ɗin da ya raba kuɗinsa ya siya. Misali a ce ya raba kuɗin gida biyar, wato a dala ashirin ashirin kenan, to ya sayi a coin daban-daban har guda a biyar, to zai wahala a ce a lokaci ɗaya duka farashin waɗannan coins ɗin duka su dinga faɗuwa. To shine amfanin wannan. Maimakon a ce inda guda ɗaya ya siya, to duk sanda farashin wannan coin ɗin da ya siya ya fara faɗuwa, to kusan gaba ɗaya kuɗin da ya zuba akan wannan coin ɗin, to shikenan, gaba ɗaya zai dinga yin ƙasa kenan. To don a kauce wannan asara ta lokaci ɗaya, shi sa ake raba kuɗin gaba ɗaya. Shine kamar abin da Bahaushe yake cewa gida biyu maganin gobara. To wannan dabarar ta raba kuɗi wajen siyan cryptocurrency daban-daban don a kaucewa asara a lokaci ɗaya yayin da aka sayo cryptocurrency guda ɗaya da gaba ɗaya kuɗin da mutum yake da shi, shi ake kira da diversification a yaren cryptocurrency. Kalma ta 60 ita ce digital currency. Kalmar digital currency wani suna ne na cryptocurrency, wato other name ne for cryptocurrency. Za a iya kiran cryptocurrency da digital currency. Waɗannan su ne kalmomi 32 daga cikin kalmomi 150 da za mu kawo muku. Ma'ana yanzu mun kawo muku kalmomi 60 kenan daga cikin kalmomi 150. Tunda bidiyon farko yana ɗauke da kalmomi 30 ne, wato daga 1 zuwa 30. Wannan kuma bidiyon na biyu yana ɗauke da kalmomi daga 31 zuwa 60. Ga waɗanda ba su samu damar kallon bidiyo na farko ba, yana da kyau a su je su kalla. Ga waɗanda suka samu damar kallon a bidiyo na farko da na biyu, yana da kyau su yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma a su samu su gani su amfana. Wanda wannan ne zuwan su na farko cikin wannan tashar ta Sharifawa Tech, yana da muhimmanci su danna subscribe kuma su danna ƙararrawar sanarwa don samun sanarwar sababbin videos da zarar an ɗora. Muna fatan za a kasance da mu saboda nan kusa za mu ɗora muku sauran videos ɗin na wannan kalmomi 150 da muke kawo muku. Barkanmu da sallah.